Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin. 13 ga watan Safar, hijirar annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya. A kwana a tashi, kwanaki 1097 a halin da muke ciki yanzu ake nan ana garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi. Tun bayan da Tchiani ya jagoranci al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. Dalilin kenan da a wannan rana ta yau gaba ɗaya baki ɗaya yaran zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka fitar da wata takarda. A cikin wannan takarda yaran sun yi kukan zacci a game da halin da iyayensu ke ciki, al'amarin da ya saba ma dukkan wasu ƙa'idodi, domin an ci zarafi, an keta hakkin bil'adama, musamman ma mutum mai matsayi irin na shugaba Muhammad Bazoum, wanda ya jagoranci wannan ƙasa tamu mai dubin albarka cikin gaskiya da adalci, domin gaba ɗaya baki ɗaya 'yan ƙasanmu sun gani a ƙasa. A ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, babu nuna halaye irin na bara-bara. Ya tara hannuwa zuwa ga gaba ɗaya baki ɗayan ɓangarori daban-daban na al'umma da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar domin su ba da goyon baya ga ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Amma kash, yau duka aka manta da wannan gudunmawa da ci gaban da Bazoum ya kawo cikin ita wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Ake ci gaba da garkuwa da shi irin ta babu gaira babu dalili tsawon shekara 3 a cikin ɗan wani takaitaccen wuri na fada shugaban ƙasar mu ta Nijar. Bazoum gami da mai ɗakin shi suna rayuwa ne tare da biyu daga cikin hadimansu. Amma tun daga ranar 8 ga watan Afrilun da ta gabata, ɗayan wanda ke ga girka abinci ya shiga cikin halin rashin lahiya, abin da ya tilasta sallama shi. Cikin ita wannan takarda da yaran suka fitar, sun yi zancen mawuyacin halin da iyayensu ke ciki tsawon wata da watanni, saboda sun kwatanta cewa iyayensu ba su kallon rana, abin da ke nuna cewa ba a ba su damar su hito, ballantana ma su shaƙi iska, abin da ya saba ma dukkan wata ƙa'ida, ko da ga mutumin da ya aikata wani babban laifi, ma'ana wani criminal ko kuma wani assassin, in an kama su gidan kaso ake kai su, kuma ana ba su damar lauyoyinsu su gana da su, 'yan uwa da amannan arzikinsu suna kai musu ziyara. To yanzu tsawon shekara 3 shugaba Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi babu wanda ke ganin su, ba su ganin kowa, ba su hira da kowa, sai likitansu da ke zuwa a kowane sati. Abin da ya kai yaran na shugaba Muhammad Bazoum yin kira da babban murya zuwa ga hukumomin ƙasa da ƙasa, shugabanni ma'abuta demokaradiyya, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin kwarkwalla da dukkan wasu masu ƙarfin faɗa a ji a duk inda suke a faɗin duniya, a kan su tashi tsaye-tsayin daka tamkar mutum guda su sa bakinsu a game da wannan lamari, wanda a cewar 'ya'yan shugaba Muhammad Bazoum, idan har ba a ɗauki mataki ba, ba abin mamaki ba ne halin da suke ciki ya taɓarɓarar da lafiyar jikinsu ko kuma ya taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Cikin wasiƙar tasu, yaran sun kwaɗi da babban murya cewa lokacin da aka aiwatar da wannan aiki da ya sanadiyar ake garkuwa da iyayen nasu, an yi musu cin zarafin da bai kamata ba, Domin sai da aka kwashe kwana da kwanaki, hatta ruwan shan da za su yi amfani da su sai da aka yanke. Akan batun wutar lantarki, sai da aka share kwanaki 80 da goma, kimanin wata 3, ba su da wutar lantarki a cikin wurin da ake garkuwa da su. Abin da yaran suka kira bai kamata ba mutum mai girman daraja da ya jagoranci ƙasa a ce an yi mishi wanga tanadi, kuma abin na zakkuwa daga mutanen da yarda da amana ce ke da kwai tsakankaninsu da shi. Dalilin kenan ma da ya yarda ya ba su kalihun kula da rayuwar shi da kuma ta iyalan shi, amma suka zo suka aikata mai ita wannan aika-aika. Yaran cikin wasiƙar tasu sun haɗi sun ƙara cewa sun yi zato, sun yi tammaha daga ranar 2 ga watan Afrilun da ta gabata watakila za a sassafta shi wannan walakanci da cin zarafin da ake yi ma iyayen nasu, amma har yanzu ba abin da duk ya canza. Inda yaran suka nuna cewa in saboda matsayin da babansu ya riƙe ne ake nan ana walakanta shi, to ai ba shi kaɗai ba ne mutumin da ya jagoranci ita wannan ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, kamo daga shekarar 2011 zakkuwa shekarar 2023 da aka aiwatar da juyin mulki. Amma abin baƙin ciki gami da takaici, da dama daga cikin abokan shi waɗanda suka yi siyasa tare suna nan ba abin da ke damunsu, su kai gabas su komo yamma. Abin da ya kai yaran ga cewa kenan dai akwai wata kullalliya da a sanadiyar ta ne ake yi ma nasu iyayen walakanci, saboda ko ba komi a cikin ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka ai an aiwatar da juyin mulki a ƙasashe irin su Burkina Faso da kuma makwabciyar ƙasar mu ta Mali, Gine Bisawo, an aiwatar da juyin mulki, haka zalika Gine Conakry da kuma tsibirin Madagascar. Shin haka aka yi ma hamɓararrun shugabannin da aka aiwatar da juyin mulki cikin ƙasashen nasu? Ai an sallame su, da yawa ma daga cikinsu sun bar ƙasashensu suna a matsayin 'yan gudun hijira. Sai cikin ƙasar mu ta Nijar kaɗai da aka aiwatar da juyin mulki ake ci gaba da nuna walaƙanci da wariyar al'umma zuwa ga mutumin da aka zaɓa a demokaradiyance. Kuma ko a so ko a ƙiya, shugaba Muhammad Bazoum ya kafa tarihi cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ya aiwatar da kyakkyawan jagoranci, ya daidaita hankalin al'umma, ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. A ƙarƙashin ikon shi an samu ci gaba sosai wajen yaƙi da ta'addanci, abin da ya tilasta ma da yawa daga cikin 'yan ta'adda yin mubaya'a, suka sallama, suka zama rifanti. Aiko saboda irin abubuwan alherin da shugaba Muhammad Bazoum ya aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar, bai kamata a ce an ci zarafin shi ba ta hanyar ci gaba da garkuwa da shi a cikin wani yanayi da bai kamata ba. Saboda haka gaba ɗaya baki ɗaya yaran zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suka ce suna kira da babban murya zuwa ga mutanen duniya su saurare su, su taimaka a kawo ƙarshen wannan cin zarafi game da walaƙanci da ake nuna ma iyayensu, saboda ko ba komi tsawon shekaru 3 an maida su marayun ƙarhi da yaji. In iko ne an amshe, in wa'adin jagoranci ne ya ƙare tun daga ranar 2 ga watan Afrilun da ta gabata, to akan wace hujja ko wane dalili ake ci gaba da garkuwa da iyayen nasu ba tare da an gabatar da su a gaban alkalin shari'a ba? An hana ma lauyoyinsu su gana da su, amma ana ci gaba da tursasa musu, alamar da ke nuna cewa waɗanga su sojojin ba su da anniyar sallamar iyayen nasu. Akan haka suke kira da babban murya zuwa ga al'ummomin duniya gaba ɗaya baki ɗaya, ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, a kan su sa bakinsu A sallame iyayen nasu tun kakin wannan walakanci da mawuyacin hali da tursasa musun da ake yi ya kai ga iya shafuwar lafiyar da ke da kwai a jikinsu. Kenan in za a ake rakiya, ba in an dawo ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka